Lillahi. Ruwa ya yi sanadiyar mutuwan akalla sama da mata 40. 'Yan mata su 40 sun nutse cikin ruwa a wani mummunan haɗarin jirgin ruwa da ya auku a jihar Sokoto. Lamarin da ya auku ne a lokacin da kwale-kwalen da ke ɗauke da 'yan matan waɗanda suka fito samo itace ya kife. An samu an tsamo gawarwakin mutum 15 daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su a daidai lokacin da abin ya faru. Kawo yanzu kuma ana ci gaba da haƙo sauran 'yan matan da kwale-kwalen ya nutsa da su a jihar ta Sokoto. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin a can kuma jihar ta Zamfara, a inda a nan ma dai mutum takwas ne dai suka riga, mutum bakwai da mace guda ɗaya ne dai suka rasa rayukansu a haɗarin kwale-kwalen da ya faru a garin Gusau ta jihar Zamfara. Masu ceto sun yi nasarar ceto mutane huɗu da rai, a yayin da suka tsamo takwas da suka riga mu gidan gaskiya. Kwamishinan ruwa ta jihar Zamfara Ibrahim Isa ya musanta batun da ake na cewa akwai matsalar ruwan sha a jihar ta Gusau ɗin, wato jihar ta Zamfara. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin rahotannin irin yadda kwale-kwalen ya jawo asarar rayukan mataye da dama a jihar Sokoto da kuma jihar ta Zamfara. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da kifewan kwale-kwalen na jihar ta Sokoto. 'Yan mata su 40 sun nutse cikin ruwa a wani haɗarin jirgin ruwa da ya auku a jihar ta Sokoto. Gidan jaridu da dama sun kawo rahotanni cewa mutanen cikin jirgin da suka nutse sun tashi ne daga ƙauyen Dandeji, inda za su je Kambama a ƙaramar hukumar Shagari da ke cikin jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya. 'Yan matan sun fita daga cikin gidajensu domin samo itacen girki a ranar Talata da misalin ƙarfe 12 na rana. Sai kawai jirgin ya kife da su a cikin ruwa inda suka nutse gaba ɗaya. Su 'yan mata kimanin su 40 gaba ɗayansu dai suka nutse. Masu gudanar da aikin ceto sun samu nasarar ciro gawarwakin mutane 'yan mata guda 15 daga cikin mutanen da suka nutse a cikin ruwan, inda yanzu haka ake neman ragowar sauran mutanen. A daidai lokacin da muke haɗa muku wannan rahoton. Gidan jaridu, musamman gidan jaridar Punch, ta ce mutanen da ke cikin kwale-kwalen 'yan mata waɗanda suka fita neman icen girki, 15 daga ciki sun riga mu gidan gaskiya, yayin da ake ci gaba da neman ciro ragowar 'yan matan da suka nutse a cikin ruwan, wala ko suna da rai ko kuma su ma dai sun riga da sun riga mu gidan gaskiya. Majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar da cewa akwai sama da 'yan mata 40 a cikin kwale-kwalen lokacin da hatsarin jirgin ruwan ya auku. Wani mazaunin yankin ya tabbatar da cewa waɗanda suka ƙware a harkar ninkaya cikin ruwa sun tsamo gawarwakin 'yan mata 15 daga cikin waɗanda su ma suka nutse a cikin ruwan, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin lalubo sauran. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar wato Shagari Aliyu Abubakar ya tabbatar da aukuwar hadarin, inda ya ce an soma shirye-shiryen gudanar da jana'izar mamatan waɗanda suka gamu da ajalin nasu a hadarin jirgin ruwan. Halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma daga can jihar da Sokoto sun kaɗu duba da irin jin wannan mutuwan 'yan mata sama da mata 40 da suka nutse a daidai lokacin da su garzaya neman itacen da za su rufa a kansu asiri, samu abin da za su sa a baki ko kuma a dafa abinci ko kuma a sayar da wasu itacen, samu abubuwan da za a rufa wa kai asiri saboda ta'azzarar rayuwa da kuma gudun faɗawan iyalai cikin wani hali. Haka zalika makamancin irin wannan ya sake afkuwa a nan jihar ta Zamfara a cikin babban birnin jihar Gusau. Mutane takwas ne da aka tabbatar da mutuwarsu a wani haɗarin kwale-kwale da ya rutsa da su a garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya. Abba Shehu, wani wanda ya shaida faruwar lamarin, ya shaida wa gidan jaridar Punch a ranar Litinin cewa daga cikin waɗanda suka rasu akwai mace ɗaya da yara kuma guda bakwai. Shehu ya ƙara da cewar mutanen na kan hanyar su ta zuwa ɗebo ruwa a wani rafi kusa da Gusau a yayin da kwale-kwalen da ke ɗauke da su ya kife. Sai dai kuma an ce sama da mutane 20 ne dai suke cikin jirgin kwale-kwalen. Ya kuma bayyana cewa kawo yanzu zuwa lokacin da ake hirar da shi, an samu nasarar gano wasu daga cikin gawarwakin mutanen da suka mutu a yayin da kuma ake ci gaba da nemo sauran da ke kan kwale-kwalen. A cewarsa, mun ceto mutane huɗu da ransu, mun kuma tsamo takwas da suka mutu. Har yanzu muna ta ƙoƙarin nemo ƙarin waɗanda suka mutu saboda akwai sama da mutum 20 akan kwale-kwalen. Ya kuma kirayi gwamnatin jihar ta Zamfara ta samar da wadataccen ruwa a garin na Gusau domin.
Tun kusan satin da ya wuce akwai ƙarancin ruwan sha a garin. A rahoton da Daily Nigerian ta wallafa, haɗarin ya faru ne sakamakon cikawa kwale-kwalen lodi fiye da yadda ya kamata ya ɗauko. Sai dai kwamishinan ruwa na jihar ta Zamfara, wadda ya kira da suna Ibrahim Isa, ya shaida wa gidan jaridar Punch ta wayar tarho cewa an riga da an magance matsalar ruwa a cikin garin. Hakanan kuma ya musanta batun da Shehu ya yi na cewar mutane da suka kife a kwale-kwalen ruwa za su je ɗibowa. Ya musanta zargin akan cewa an riga da an magance matsalar ruwa a jihar ta a garin na Gusau da ke jihar ta Zamfara. Ya musanta zargin akan cewa da yawa innan mamatan ba wai zuwa neman ruwa ba ne ajalin rayukansu. Dubbannin al'umma dai suna fama ne da matsanancin tashin hankali, musamman ma irin halayyar da suka tsinta kansu a ciki, kama dai daga jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto. Wasu sassan jihohin suna fama ne da matsalan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar a jihohin nasu, inda 'yan bindiga har yanzu dai suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a wasu yankuna. Duk da dai a cikin halin da ake ciki dai yanzu dai za mu ce alhamdulillah, masha Allah, domin cikin ikon Allah dai jihar Sokoto da kuma jihar ta Zamfara abubuwa dai sun fara lafawa, kama daga irin yadda ake sace mutane. Duk da dai ba wai gaba ɗaya ba, har yanzu dai ana ɗauki ba daɗi a wasu yankuna. Wasu ƙauyukan kuma sun ce cewa har yanzu dai su fa suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe musu mutane babu gaira babu dalili, tare da sanya musu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji da kuma sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Matuƙar 'yan bindiga suka yi huɗu da kai, to fa tabbas wannan lokacin a sangayensu zaka kwana, ko kuma mu ce tare da su zaka kwana. Tabbas dai a halin da ake ciki dai yanzu dai an yi riga da an yi jana'izar mutum takwas da aka samu nasarar tsamowa daga cikin ruwan da ya kife a jihar ta Zamfara, a babban birnin Gusau da ke jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika an samu nasarar tsamo mutum huɗu da ransu. A taƙaice dai an samu mutum 12 kenan. Mutum takwas sun riga mu gidan gaskiya, mutane huɗu kuma suna nan a raye. Saura mutum takwas ana ci gaba da yunƙurin ƙoƙarin ganin an tsamo su, duk da dai wasu al'umma suna tunanin ba lallai a tsamo su da rai, duba da tun a lokacin faruwar abun ba a tsamo su ba, ana tunanin kamar sun mutu ne, su ma gawarwakin nasu yayi nisa. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Da ya can jihar ta Sokoto, inda mutum sama da mutum 40 suka rasa rayukansu sakamakon kifewan jirgin kwale-kwale yayin da suke yunƙurin zuwa neman itace, kuma dukansu mata ne sama da su 40 a cikin wannan jirgin ta kwale-kwale, yayin da suka garzaya nemo icen da za su gudanar da abincin al'amuran yau da kullum. Allah ya kawo ajalinsu, kwale-kwalen ya kife da su. Haka zalika kun dai jima a nan jihar ta Sokoto a babban birnin wato Gusau, amma dai an samu kifewan jirgin kwale-kwale yayin da su kuma suke harin ɗibo ruwa, amma dai kwale-kwalen ya kife da su, mutum takwas an tsamo su babu rai a jikinsu. Masu sauraro, kar ku manta da yin liking da kuma comment tare da yin share da kuma danna wani subscribe, domin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali.